Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na update akan Pi Network. Pi Network yau sun yi releasing wani babban al'amari, jama'a, shine Pi Explorer. Amma ba za ka san meye Pi Explorer ba sai kana da Pi Wallet. Pi Explorer shi ledger ne, kamar ledger na accounting book. Duk wani transaction da ake yi, kamar ana recording blockchain.com suna recording na Bitcoin, ether.io suna recording na Ethereum, kamar haka. Wannan ma Pi Blockchain Explorer. Duk wani transaction na test Pi ma, dama mutane suna korafi akan cewa idan Pi ɗin yaya ne, ina ne, in blockchain ne, ina explorer shi, ina record nashi? To gashi nan yau Allah ya kama wajen. Wannan team ɗin fa sun riga sun gama komai akan Pi. Kawai mu muka samu dama tun da lokacin da ake sayar da Bitcoin 500,000 akan ₦200, ba mu sani ba, abun ya wuce. Wanda sun sani kuma suka ce scam ne. To ga Pi ya zo da wannan daman. Dala jama'a, a yi ƙoƙari. So zan nuna muku ne yanzu a ƙaramin bidiyo, takaitaccen bidiyo ɗin nan, akan yadda za ka duba me Pi Explorer. To Pi Explorer, in kana so ka gani, ka zo nan. Idan kuma baka buɗe Pi Wallet ba, ka yi maza maza ka buɗe, ka yi downloading Pi Browser, ka je ka danna Pi Wallet. Idan ka dan in ka kamar yadda muka yi magana a bidiyo na baya da su boys boys, muke magana akan cewa in har za ka buɗe Pi Wallet fa, no going back. Idan ka danna wajen Pi Wallet ɗin, ko baka sani ba, za ka danna har ka je ka yi generating su abunan ɗin, ka je ka danna fingerprint, shine recommended one, har ka je ka ga 100 test Pi a ciki. So in ba haka ba, idan ka koma, to sake shigan kafa zai baka wahala. Gashi mutane turam suna kawo mana korafi akan cewa gashi nan sun fara nasu baya tafiya, yana nuna musu kaza. To wannan kuma babban matsala ne, kar ku shiga matsala. To da wanda ya buɗe Pi Wallet, ga albishiri, ga Pi Explorer. Yana Pi Explorer, Pi Blockchain suna recording duk wani transaction da aka yi na Pi da irin block da aka yi producing successfully ko failure, duk zaka gani a cikin Pi nan. So ba wata wata ba, kowa ya danna, ka danna nan na cikin wayanka, zai kai ka wani browser a cikin wayan. Idan ya kai ka browser a wayanka, za ka jira shi, ko Chrome ko kowane browser ne kake amfani da shi, zai kai ka, za ka ga zai buɗe maka bayanai akan wannan abun. Ai ga yanda transactions ɗin suke, ga wanda aka yi shi a second kaza, kwana kaza, date kaza, har zuwa tun farkon transaction na Pi zuwa har ƙarshe za ka gan shi a cikin wannan abun. So to gashi nan, duk wani transaction da aka yi na Pi zai buɗe maka a cikin nan. Ga su nan mutane, gashi nan suna ta creating Pi account, Pi Wallet account ɗin. Created account, gashi an ba shi Pi 100 na test, gashi nan wane ya tura 20 zuwa wane, second 15 ne ya wuce. Duka wannan transaction za ka gani. To idan har an zo an yi gama KYC, aka yi mainnet ɗin, shi ma haka za ka gani, za su zo nan. Misali in ka zo nan, za ka testnet, payment, blocks. Blocks ma za ka iya ka danna shi. Ga blocks a nan, za ka iya ka danna shi. Idan ka danna blocks, blocks nawa ne successfully aka yi, block nawa aka yi, kamar Bitcoin kenan, wanda sun san me Bitcoin, me blockchain technology, za ka gan su a cikin wannan abu. So in ka sake komawa, za ka zo ka duba transactions, duk wani transaction da aka yi na Pi, ga su nan. Wane kaza ya tura wane Pi kaza, wane kaza ya tura Pi kaza ma wane, haka ana ta recording a cikin wannan abun. Kuma wannan har zuwa ƙarshen ƙarshe zai tafi. So jama'a, da Allah, wannan babban ci gaba ne. Mutane, duk wanda bai yi verification na email nashi ba ya yi, bai yi verification phone ba ya yi, duk wanda kuma bai yi verification na Facebook nashi ba ya yi. Da Allah, sunaye ɗin ya zama ɗaya. Ka tabbatar sunan email naka ma ɗaya da email abunan da na Pi. Sunan na national naka ya zama ɗaya da na Pi.
Komanka ya zama na ɗaya da na Pi. International passport, driving license, duka wanda kake da shi ya zama ɗaya da na Pi. So Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Allah jama'a a kula, yau an samu babban ci gaba, shine na ce ba zan yi wata wata ba, bari in yi mana wani bidiyo a kansa. Kuma ku shirya zuwa KYC, duk wanda bai da plastic ID card ya nemi plastic ID card nashi ya riƙe a hannu kafin a fara KYC ɗin. Saboda haka Allah dai ya taimake mu gaba ɗaya. Da Allah ku yi liking bidiyon nan, ku yi subscribing, saboda sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalam.